Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nur Alhayat, kashi na 14, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Zainab Sadiqatul Umar da kuma Shamsiya suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels a koda yaushe domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Mai gadin ne ya ƙare musu kallo, sannan ya ce, "To ku yi haƙuri, gobe sai ku je ku dawo. Amma ku tabbatar kun taho da wayar da za ku yi communicating da ita." Zai rufe gate Yakumba ta yi saurin saka ƙafarta ɗaya ciki ta ce, "Don girman Allah ka yi haƙuri ka bar mu mu shiga. Wallahi mun kashe kuɗin mota ya yi 1000 kuma ni na biya, ka ji tausayi na ɗan nan." Kamar za ta rushe masa da kuka ta kai ƙarshe. Ya tsaya kallon su da mamaki can ya ce, "To shi kenan, amma har ni na san sai kun janyo min faɗa in dai kuka shiga. Amma ba komai, akwai Allah, ku shigo." Yakumba ta durƙusa ƙasa tana masa godiya suka shiga cikin makeken compound ɗin gidan. Kamar idonta zai fito ya yi magana, ta dinga bin gidan da kallo da motocin da ke fake a parking lot ɗin gidan. Abu kuwa idan da sabo ta saba shiga gidaje haka, kai yara masu aiki, don haka ita take biye da mai gadin Yakumbo. Ita kuma tana ta kalle-kalle. Babu abin da Khadija ta yi ma kallo biyu a compound ɗin don babu baƙonta a ciki. Ƙarƙashin wani artificial tree mai gadin ya nuna musu su jira shi. Ya isa main entrance ɗin shiga gidan. Ya kusa minti 5 a tsaye a bakin ƙofa bayan ya danna bell aka buɗe ƙofar. Mai aikin gidan wacce ba za ta wuce shekara 27 ba tana sanye da apron da hularsa. Alama daga kicin take. Ganin wacce ta fito ya yi murmushi ya ce, "Kyauta, mun tashi lafiya?" Ta ce, "Lafiya lau Usman, ashe kai ne ma, ya aka yi?" Ya ɗan sosa kai ya ce, "Hajiya ce ta yi baƙi, ina fatan dai ta tashi a bacci." Kyauta ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ga ta can a falo zaune ma." Muryar hajiyan gidan suka ji cewa, "Waye Kyauta?" Kyauta ta yi saurin barin bakin ƙofar ta ce, "Hajiya, Usman mai gadi ne, wai kin yi baƙi." Hajiyar da ke gyara farcenta da nail cutter ne ta kalli agogo ta ce, "Baƙi kuma?" Kyauta ta ce, "Eh Hajiya." "To su shigo, amma ni ba ni da wani baƙi da nake expecting da safen nan. Da da akwai ai da na gaya mishi." Usman da ya ji abin da ta faɗa ya nufi gun da Yakumba suke ya ce, "Allah ku daina ƙarya, ba shi da amfani a rayuwa. Yanzu ga shi ta ce ita ba ta da wasu baƙi da take expecting da safen nan. Kuma har da ce min kun yi waya." Yakumba ta yi ƙasa da murya ta ce, "Mu dai don Allah tun da har muka samu muka shigo gidan nan, ka rufa mana asiri mu ƙarasa, idan ma ta kore mu shi kenan. Sai mu fita, haka Allah ya yi." Ya nuna musu ƙofar shiga ya koma can bakin gate yana mamakin wasu 'yan adam ɗin. Da yake a buɗe Kyauta ta bar musu ƙofar da sallama Yakumba ta kutsa kai cikin falon tana dudduƙe kai. Ga wani daddaɗan ƙamshi da ke tashi ta kowane angle a ɗakin. Abu na biye da ita a baya, sai da duk suka shiga Khadija ta tura ƙofar a hankali ta rufe sannan ta bi bayansu. Hajiya Fatima matar gidan ta dinga kallon su da mamaki har suka zauna ƙasan lallausan kafet ɗin tsakar makeken falon. Sanyin AC ya sa Yakumba ta fara rawar ɗari. Hajiya ta ce, "Sannunku da zuwa." Yakumba ta yi saurin cewa, "Yauwa, ina kwana shugaba." Ba Hajiyar kaɗai ba ce zaune a falon, ita da wata ce wanda ga dukkan alama ƙanwarta ce tsabar kamanninsu. Matar ita kuma ta yi shekaru 30 da 'yan kai a duniya. Hajiya ta kalli ƙanwarta kamar yadda ita ma take kallonta. Amsa gaisuwar Yakumba Hajiyar ta yi ta ce, "Daga ina?" Yakumba ta yi gyaran murya kafin Abu ta ce komai ta ce, "Dama Hajiya da daɗewa mun ji kina neman mai taimakon ki.
Shi ne ga yarinya ta ganin irin hazaƙarta da hanzari ya sa na ce rako dillaliya Abu dillaliyan ma su kawo miki aiki. Hajiyar ta ce ayya ai kam ina da mai aiki bayan Allah, ga ta can ita ta buɗe ƙofar ma. Yakumbo ta katse ta ta ce ayya wannan ɗan share-share da goge-goge za ta ke miki Hajiya. Wancan na ga ai babba ce. Ni kuwa ba za ki biya kuɗi mai yawa ba. Ki ɗauke ta Hajiya don wallahi daga waje mai nisa muke. Ga uban kuɗin mota da muka kashe, ki taimaka fi sabilillah Hajiya. Abu ta ƙara da cewa ki taimaka Hajiya, wallahi takanas saboda ke muka kawo yarinyar. Hajiya da ta yi shiru tana kallon su ta ce to wace ce mai aikin? Da sauri Yakumbo ta nuna Khadija da ke ta kallon su. Da ke ta kallo a ƙaton plasma ɗin da ke falon tana murmushi. Yakumbo ko lura da hakan ba ta yi ba, sai kallon Hajiya take ta ƙara jin abin da za ta ce kan Khadija, zuciyarta na bugawa. Hajiya na duban Khadija ta ce ke ya sunanki? Ina Khadija ana can an lula duniyar kallo. Wannan karan har da dariyarta ma don fim ɗin ya yi mata daɗi. Yakumbo ta haɗiye abu da ƙyar ganin irin kallon da Hajiyar ke mata. Ta wani mintsine ta a ɓoye da sauri Khadija ta dawo. A fusace Abu ta ce, ke ba da ke ake magana ba? Khadija ta kalli Hajiyar da kallonta har lokacin ta yi ƙasa da murya ta ce sorry ma, pardon. Daga Hajiya har ƙanwarta da ke zaune kusa da ita, buɗe ido suka yi suna kallonta. Sai Khadija ta yi ƙasa da manyan idanuwanta ta ce I'm sorry. Miƙewa Yakumbo ta yi jin fitsari ya taho mata, shi kenan Khadija ta cuce ta. Sai da ta buga musu wannan turancin nata, ta nufi ƙofa da sauri tana cewa bari in ɗan zaga Hajiya, ku yi haƙuri. Abu ma sai kallon Khadija take da baki a sake, jin fa kamar wani yare ta maimakon Hausa. Hajiya da ke ta kallon Khadija ta ce all right, what is your name? Khadija ta kalle ta ta ce my name is Khadija Muhammad. Hajiya ta ce from where? Khadija ta ce I am from Kano. I lost my mom and dad. Na rasa mahaifina da mahaifiyata sun rasu. Kakata ce ta kawo ni nan Kaduna kwanaki 4 da suka wuce ta tafi ta banni. Tana magana ne har hawaye ya kawo idonta. Hajiya da ke kallonta a cikin nutsuwa ta ce, wannan wa matar da ta fita daga nan wace ce ita? Khadija ta ce my step mom. Ta gaya min ita yayarta ce. Shigowar Yakumbo ya sa Khadija ta yi shiru. Yakumbo ta shiga kalle-kalle kamar munafuka ta zauna, amma kuma ta kasa cewa komai tana jiran jin hukuncin Hajiya. Ta ma san kawai Hajiya fasa ɗaukar Khadija za ta yi, don ita tun da take ba ta taɓa jin an ɗauki mai aiki 'yar boko ba. Sai a yi tunanin wani abun aka ƙulla za a kawo musu gidan, ko na leƙen asiri. Hajiyar na kallon Yakumbo ta ce nawa ne kuɗin aikin? Zuciyar Yakumbo ya mugun sanyi ta gyara zama ta ce wallahi ko nawa Hajiya, ko nawa Allah ya hore miki babu damuwa. Bare ma yanzu da kuɗi ya yi wahala. Hajiya ta ce 3,000 zan bayar. Yanzu kuma zan ba da na wata 3 kamar yadda nake ma duk wani mai yi min aiki idan na ɗauka. Yakumbo da ke ta godiya kamar maroƙiya ta ce wallahi ba damuwa, Allah ya biya miki buƙatunki na alkhairi. Na gode, na gode. Ƙanwar Hajiya mai sunan Khadija da ke gefenta ta ce me yasa za ki daɗa ɗaukan 'yar aiki bayan kyauta? Bayan haka ma ni ba na jin wannan yarinyar za ta iya yin waɗannan ayyukan da ake faɗa. Ji fa yadda ta ba da mahimmanci ga kallo. Ko kaɗan Khadija ba ta san ma abin da ake cewa ba don gaskiya ne, gaba ɗaya hankalinta ta mayar a kan kallo. Yakumbo da babu abin da ta ji baya ga zancen da Anti Khadija ta yi, ta marairaice ta ce ki yi haƙuri baiwa Allah, babu abin da yarinyar nan ta iya da gani. Hajiya ta ce to idan na ga babu abin kirki insha Allah nan da kwana 3 za ku dawo ku ɗauki yarinyar. Idan ya so sai ki mayar min da 6,000 na, ki riƙe 3,000. Yakumbo ta ce insha Allah Hajiya, na gode, na gode. Hajiya ta katse ta daga godiyar da take yi ta ce to wani namba za a same ki? Yakumbo ta ce ni ki ban naki idan na koma gida.
Sai in kira ki Hajiya. Na bayar da wayar a gida kuma ban san lambar ba. Hajiya ta sa Kyauta ta kawo takarda da biro, tana cikin rubuta lamba aka buɗe ƙofar. Duk suka juya kallon bakin ƙofar, wanda ita da take rubuta lamba. Dogo ne tamkar dai Khalil ɗin wasu can. Irinsa shi ma ake kira da gentleman, sanye yake da farar t-shirt da baƙin wando. Shigar ya ƙara haska farin fatar shi. Iyakar kyau dai kan alhamdulillah Allah ya yi masa. Da na turarensa ya gauraye ko'ina na gidan. Har ya iso cikin falon idanuwansa na kan mahaifiyarsa da ke rubuta sunanta a kan lambar da ta rubuta a takardar hannunta. Ya zauna gefenta yana murmushi, ya mata side hug a hankali ya ce, "Good morning, Mom." Sai a sannan ne ta kalle shi haɗe da tura shi ta ce, "Morning, tashi kusa da ni. Sai warin asibiti kake, dalla can." Zaro ido ya yana shinshina kayansa ya ce, "Kai Mom, warin asibiti kuma, duk ƙamshin nan da nake?" Ta ce, "Ai ƙamshi daban, warin asibiti ma daban." Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ba dai warin asibiti ba, sai dai ki ce ƙamshin magunguna, Mom." Ya kalli small mom ɗin shi yana shafa kai ya ce, "Good morning, small mom." Ta baki ta yi ta ce, "Allah ya ƙara. Ina ce nan ka tsallake ni ka tafi can, gashi an gwale ka." Riƙe kanshi ya yi yana ɗan murmushi, can ya ɗago a hankali ya ce, "Mom, kin ji ko?" Sai a sannan ya kalli su Yakumbo, ta yi saurin cewa, "Ina kwana, Alhaji." Ya ce, "Lafiya alhamdulillah." Hajiya da har ta ba ta fefa ɗin ta ce, "To shi kenan. Yanzu saura in ba ku kuɗin, ina sauraron kiran ku." Kallon ɗanta take da yake zaune har lokacin a gefenta ta ce, "Aliyu, akwai cash tare da kai?" Ya sa hannu a aljihu ya ce, "10K za ka ban." 10,000 ya fiddo ya miƙa mata ta karɓa ta ba Yakumbo. Hannu bibbiyu ta karɓa tana jero godiya. Aliyu ya yi saurin ɗauke kai yana kallon su mom ɗin shi. Da wani irin yanayi ya ce, "Su waye?" Anty Khadija ta taɓa baki ta ce, "Wai mai aiki aka ɗauka." Ya ce, "Mai aiki kuma? Momi har ta kori waccan ne?" Anty Khadija ta ce, "Ina fa, duk biyun za ta haɗa ina ga." Ya tsine fuska ya ce, "Kin ga shi kenan, sai ta ba su Siyama domin su huta." Anty Khadija ta taɓa baki ba ta ce komai ba. Ya ce, "Wace ce a cikinsu 'yar aikin?" Anty Khadija ta nuna masa Khadija da ke rakuɓe gu ɗaya tana ta kallo cikin farin ciki. Leƙa ta ya dinga yi baki buɗe, can ya ɗago da sauri ya ce, "Yanzu wannan yarinya wane taimako za ta iya yi, wane aiki za ta iya yi?" Anty Khadija ta ce, "Kai ma dai ka gani." Bai sake cewa komai ba ya fito da wayarsa da ke vibrating a aljihu. Su Yakumbo suka tashi za su tafi. A lokacin tana ma Hajiya godiya, ko bi ta kan Khadija ma ba ta yi ba. Ta fita tana ƙara dunƙule kuɗin a hannunta. Abu na biye da ita. Hajiya ta kalli Khadija ta ce, "Tashi ki ɗau cups ɗin nan na kicin. Ga kicin can ki kai su." Ko kaɗan Khadija ba ta ji mai Hajiya ke cewa ba. Har sai da Anty Khadija ta yi mata tsawa. Ta dawo daga kallon da take a firgice. Hajiya ta nuna mata kofunan ta ce, "Ga kicin can ki ɗauka ki kai su." Tashi Khadija ta yi tana neman cups ɗin. Ta gan su can kusa da Anty Khadija tana kallon tibin da wayo ta nufi gun cups ɗin. Zaro ido Aliyu ya yi jin yadda take ta take ƙafarsa. Ya fusgo ta a mugun fusace ya ce, "Ba ki da hankali ne?" Hajiya ta ce, "Ba ta sani ba ina ji, Aliyu." Khadija da ke ta kallonsa ta yi ƙasa da kai a hankali ta ce, "I'm Ban kula da ƙafarka ba ne." Hakan ta faɗe shi ne cikin harshen Turanci. Aliyu ya ɗan buɗe ido ya kalli mom ɗinsa, sannan small mom da ita ta haɗe rai. Momi ta ce, "To kaji bata kula ba." Ƙarasawa Khadija ta yi ta ɗauke cup ɗin ta nufi kicin da aka nuna mata. Tana yi tana kallon TV har ta isa bakin ƙofar shiga. Ƙin shiga ta yi ta maƙale da bango tana kallon TV ɗin. Haka Momi ta saki baki tana kallon ta. Ta kusa minti 1 sai kuma ta juyo a hankali ta saci kallon su. Haɗa ido suka yi da Aliyu da ke kallonta kamar yadda mahaifiyarsa ke kallonta ita ma. Ɓoye fuskarta ta yi da hannunta da sauri tana ‘yar dariya ta shige kicin ɗin. Miƙewa Aliyu ya yi taɓa baki ya ce, "Lallai," sannan ya wuce sama.
Small mom ɗinsa ta miƙe ta ce, "Kai fa ka san lallai, ni ban san me yasa Anty Fatima take jajibe-jajibe haka ba. Ni abin ya ishe ni." Daga haka ta bi bayan Aliyu, Momi dai bata ce komai ba. Khadija na ajiye kwaf ɗin ta fito ta taho gun Momi ta durƙusa gefenta a hankali ta ce, "Anty, na ga fried rice ne da egg a ciki. Ina jin yunwa ne, don Allah zan iya ɗauka?" Momi ta gyaɗa mata kai kawai tana kallon ta. Murmushi Khadija ta yi ta ce, "Thank you very much, ma." Daga haka ta miƙe ta wuce kicin ɗin cike da murna. Ta ɗau dankali da ƙwan da ta zauna a nan kicin. Ta kwashe ƙafarta ta fara ci tana lullumshe ido. A natse take cin abincin kar ma ya ƙare, ta fi minti 10 a haka ta ji an shigo kicin ɗin. Ɗaga kai ta yi tana kallon waye, ta ga mutumin ɗazu ne. Tun da ya kalle ta sau ɗaya bai sake kallon ta ba, ya nufi gun kofunan da suka a ajiye. Khadija ta bi shi da kallo ta ce, "Are you medical doctor?" Juyowa ya da sauri ya kalle ta, ta zaro masa manyan fararen idanuwanta tana cin dankalin bakinta. Ya ɗaura fuska ya ce, "Ni sa'an wasanki ne da kike tambaya ta?" Ta girgiza kai da sauri ta ce, "Not at all." Sai kuma ta yi shiru ta ɗebi ƙwai ta kai baki. Kofi ya haɗa ya zuba madara da suga cube ɗaya. Tana ta kallon mug ɗin. Ganin zai fita ta ce, "Please, don Allah za ka bani tea ɗin nan?" Juyowa ya fuska a ɗaure yana kallon ta, ta yi saurin sunkuyar da kanta ta ce, "Okay, I'm sorry." Har ya isa ƙofa sai kuma ya dawo ya ɗau wani cup ɗin ya zuba mata kusan rabi, ya buɗe coffee powder ya ɗebi rabin teaspoon ya ƙara zubawa a nata. Ya jujjuya sannan ya ɗauka ya miƙa mata ya ce, "Karɓi nan." Zaro ido ta yi ta karɓa tana murmushi ta ce, "Na gode sosai." Ko kallonta bai yi ba ya fice daga kicin ɗin. Haka ta yi ta hura shayin tana jira ya ɗan huce ta sha. Tana cikin kurɓa ne kaɗan ta miƙe ta gigice tana neman ƙofar fita jin ɗaci sosai. Wani ƙofar da ta gani a buɗe ne ta fita da gudu bakin famfo. Ta ga Kyauta tana wanke kayan ciki. Ga kifi ta gama wanke su a gefe. Har da naman kaza a ajiye. Khadija ta tofar da ruwan shayin bakinta tana yatsuna fuska ta nufi gun famfon ta ce, "Don Allah anty, zan sha ruwan kaɗan." Matar ta kalle ta fuska a ɗaure ta ce, "Me kika yi a kicin?" Khadija na ci gaba da yatsuna fuska ta ce, "Ina cin dankali da ƙwai ne." Sake wuƙa hannunta Kyauta ta yi ta ce, "Uban wa ya baki?" Khadija ta buɗe hannu ta ce, "Antin da ke falo ce ta ce in ɗauka in ci. Har na kusa cinyewa ma." Kyauta ta tsuke fuska ta ce, "Mayya, wuce ki bani waje, kuma kafin in shigo ki wanke kayan wanke-wanken da ke kicin ɗin nan. Da gani a yunwace kika zo dama." Khadija ta juya ta bar wajen ta koma kicin. Ƙarasa cinye dankalin ta ta ajiye filet ɗin da kwaf ɗin a sink. Kofin kuma ta rufe sannan ta fito falon. Mami da ke zaune har lokacin ta nuna mata jakar kayanta ta ce, "Ki ɗau jakar nan, ga ɗaki can, ki je ki kai ki ajiye." Momi ta faɗa tana nuna mata ɗakin da ke falon. Khadija ta zaro ido ta ce, "Anti, kayan fa sun yi datti sosai. Duk gaba ɗaya ba a wanke suke ba. Kuma wari ma suke." Momi ta ce, "Me yasa baki wanke su ba to?" Ta langaɓar da kai ta ce, "Ni ban iya ba anti. Na dai iya wanke plate." Momi da ke ta kallonta ta ce, "To ɗauka ki kai su can waje ki ajiye." Ta ce, "Okay ma." Daga haka ta ɗau jakar ta fita da shi can waje. Ta dawo zaunawa jikin kujera kusa da Momi ta yi tana kallon wani program da Momi ta sa. A hankali ta ce, "Anti, ba kya son kallon cartoon?" Kallonta Momi ta yi ta yi murmushi kafin ta canza channel zuwa na cartoon. Cikin farin ciki ta ce, Khadija ta ce, "Thank you." Miƙewa Momi ta yi ta wuce sama, Khadija ta gyara zaman kallon cartoon. A haka Kyauta ta fito daga kicin ta ganta. Ɗaure fuska ta yi ta ce, "Ke dan kaza kazanki, ba wanke-wanken kwanuka da ke kicin na ce ki yi ba, kika taho nan kina kallo?" Khadija ta ɓata fuska ta ce, "Please zan yi, ina son in gama kallon cartoon ɗin ne. Ban taɓa kallon irin shi ba." Kyauta ta buɗe baki da mamaki tana son ƙara tabbatar da anya ta ji zancen su Yakumbo da Hajiya sosai ɗazu kuwa. Ita dai kamar ji ta an ce aiki yarinyar nan za ta yi. Ko dai bata ji daidai ba ne. Khadija ta turo baki ganin Kyauta ta ƙi tafiya ta nufi kicin ɗin ta ce, "To na ji, zan wanke."
Daga haka ta bi gefenta ta shiga kicin ɗin. Kyauta ta yi kwafa ta fita don ba ma direban saƙon da zai siyo mata na farfesun da za ta yi a gida. Khadija na wanke kofuna ne a kicin ɗin. Abin yana mata wahala. A hankali take wanke-wanken don ba ta son ta zubar da ruwa a ƙasan kicin ɗin. Aliyu ne ya shigo riƙe da kofin ɗazu. Tana ganinsa ta tsuke fuska, shi kan bai ƙara kallon ta ba, ya ajiye kofin zai fita ta ce mai, "Wait." Da kamar ba zai tsaya ba sai kuma ya tsaya. Ya juyo, kwaf ɗin da ya bata kofi ɗazu ta ɗauka, ta cire murfin ta taho gaban shi. Ɗaga kai ta yi tana kallonsa ta ce, "Baka gaya min cewa magani ka haɗa ba, shi ne ka bani, da ba zan tambaye ka ba." Kallonta ya tsaya yi, za ta kama hannunsa ta sa kwaf ɗin, da sauri ya ce, "Ke zan mare ki fa." Turo baki ta yi ta ce, "To ni na ce ba zan sha ba, ana dole ne?" Miƙa masa ta ƙara yi, ya ɗauke kai ya yi murmushi yana shafa gemunsa. Kallon sink ɗin ya ce, "To zuba." Ta zaro ido ta ce, "Saboda me? Ka gaya min reason guda ɗaya da zan zubar da shi." Da hakan tana faɗa masa ne cikin yaren Turanci don ita ko da yaushe abin da ta saba kenan. Ummata tana gaya min ba kyau zubar da abinci. Shafa kansa ya yi ya karɓi kwaf ɗin ya ƙarasa sink ɗin. Zai zubar ta riƙo shi da sauri. Ya buge mata hannunta. Ta ɓata fuska za ta yi kuka, kusan rabi ya zubar. Ya nufi inda kayan shayi suke. Ya ƙara madara, ya zuba Milo da suga cube uku. Ya ƙara ruwan zafi a ciki. Ya juya sannan ya miƙa mata. Ta zaro ido da sauri ta ce, "Nawa ne?" Ya haɗe rai ta yi saurin karɓewa. Cike da murna ta ce, "Thank you very much." Daidai nan Kyauta ta shigo kicin ɗin, ta yi ƙasa da kai ta ce, "Sannu da zuwa yallaɓai, ina kwana?" Ya ce, "Lafiya lau." Daga haka ya fice kicin ɗin. Khadija ta nemi waje ta zauna, ta tanƙwashe ƙafa ta fara shan shayin idonta a lumshe. Muryar Kyauta ta ji tana cewa, "Ke shi ne ya baki shayin nan?" Ta buɗe ido da sauri ta ce, "Eh." Kyauta ta haɗe rai ta ƙarasa ta ja kunnenta ta ce, "Idan kina shishshige ma 'yan gidan nan sai na ci kaza kazanki, shegiyar kawai." Khadija ta ci gaba da shan shayin ta bata ce komai ba. Kyauta ce ta ƙarasa wanke-wanken tana gungumi, Khadija sai leƙo ta take ta cikin kwaf ɗin da take shan shayin. Momi ce ta shigo kicin ɗin tana kallon Kyauta ta ce, "Kin ba da saƙon da na ce, Kyauta?" Cike da ladabi Kyauta ta bar wanke-wanken ta ce, "Eh Hajiya." Momi ta ce, "Okay, ina yarinyar nan take?" Kyauta ta nuna mata Khadija. Momi ta ce, "Okay, idan ta gama ki turo ta ta zo ta amshi sabulu a sama tunda akwai omo a nan, ki nuna mata yadda za ta wanke kayanta, ga su can a waje. Wai masu dauɗa ne." Kyauta ta ce, "To Hajiya." Daga haka Momi ta wuce. Kyauta ta ɓalla wa Khadija harara ta ce, "Maza ki gama ki je ki amso, ni dai babu wankin da zan miki." Khadija ta ƙarashe shanyewa ta nufi gun sink ɗin ta ajiye kwaf ɗin. Za ta fito Kyauta ta fusgo ta ta ce, "Maza wanke ni zan wanke miki." Turo baki Khadija ta yi ta fara wankewa a hankali. Kyauta ta ƙwace kwaf ɗin ta ce, "Tafi sama ki karɓo min sabulu, babu abin da kika iya." Khadija ta juya ta fita ta wuce sama. Tsaye ta yi korido tana kallon ƙofofin ɗakunan. Kowane ɗaki na da tazara sosai daga na kusa da shi. Aka buɗe wani ƙofa sai ga Anty Khadija. Tana ganin Khadija ta haɗe rai ta ce, "Ke me kike yi a nan? Maza sauka, an ce miki masu aiki suna hayowa nan ne?" A hankali Khadija ta ce, "I'm sorry, anty ce ta ce in zo." Tsawa Anty Khadija ta mata ta ce, "Maza sauka shegiya." Momi ce ta buɗe ƙofa ta leƙo ta ce, "Okay, ni na ce ta taho ta karɓi sabulu Khadija." Anty Khadija ta haɗe rai ta ce, "Kai anty, ki daina haka, wallahi ba shi da amfani. Ina kika taɓa ganin ana haka? Ba ki ganin yadda ƙawayenki suke da masu aiki ne? Shegu ka ja su a jiki ne su zo su cuce ka kawai." Momi bata ce komai ba ta shige ciki ta fito da wasu sabulu masu tsada ta miƙa Khadija ta ce, "Ki kai ma Kyauta." Khadija ta karɓa ta juya. Anty Khadija ta ce, "Ko da wasa kika sake haurowa wannan wallahi sai na mare ki. Ko da kuwa Hajiya ce ta aike ki." Khadija dai bata ce mata komai ba.
Har ta sauka. Kyauta ta ƙwace sabulun suka fita. Bakin famfo ta zuba duk kayan a roba, tana yatsuna fuska ta zuba ruwa da omo ta ce, "Maza ki taho ki wanke tsummokaran ki, shegiya." Khadija ta zaro ido ta ce, "Kai anti, ban iya wanki ba fa." Ɗagowa Kyauta ta yi da sauri ta ce, "To uban wa zai miki?" Khadija ta buɗe hannu alamar ba ta sani ba. Kyauta ta dinga masifa tana jaraba ta shiga wanke kayan. Khadija na tsaye tana kallon ta. Tas ta wanke su gaba ɗaya ta yi ta ɗauraya. Khadija da ke tsaye ta ce, "Antin, je in dinga yin shanya?" Kyauta ta ce, "Ja can, wacce bata iya wanki ba ce za ta iya shanya." Khadija ta yi bata ce mata komai ba. Kyauta ta ce, "Ni dai da kin tafi kin bani waje in daina ganin ki." Khadija ta ce, "To anti." Daga haka ta wuce ciki da sauri ta je ta ci gaba da kallonta. Zaune ta samu Anti Khadija a falo, Aliyu na zaune kusa da ita. Sanye da tirikwata da farin riga yana nuna mata abu a laptop. Tana ganin Khadija ta yi mata alamar da ta koma inda ta fita. Ganin Anti Khadija ta yi shiru, Aliyu ya ɗaga kai yana kallon inda take kallo. Daidai lokacin da Khadija ta juya da sauri ta koma kicin ɗin. Anti Khadija ta yi tsaki ta ce, "Gayyar tsiya." Shi dai Aliyu bai ce komai ba, yana ci gaba da danna laptop ɗin shi. Komawa gun Kyauta Khadija ta yi, Kyauta ta haɗe rai ta ce, "Dawowa kika yi?" A hankali Khadija ta ce, "Wannan antin ce ta kore ni." Kyauta ta taɓa baki ta ce, "Wannan aikin ai sai Khadija bazawarar gida, wacce ta fi matar gidan zaƙewa. Ta ƙi zaman aure ta zo nan duk ta gallabe mu da su Usman. Ai sai ki je ga dakali can ki zauna, ya kika iya." Tafiya Khadija ta yi ta zauna tana kallon Kyauta da ke ta ɗaurayar kayanta. Kyauta ta gama shanya kayan ta ɗau sabulun da ya rage ta miƙa wa Khadija da ke zaune a gun. Ta nuna mata ta ce, "Kina shiga falo za ki ga wani ƙofa. Maza ki shiga ki ajiye sabulun nan, saura kuma ki min taɓe-taɓe. Na san yadda na ajiye komai na a ɗaki." Tashi Khadija ta yi ta karɓi sabulun ta wuce ciki, ta kusa minti 1 tsaye a bakin ƙofar kicin. Tana leƙen falon don har lokacin Anti Khadija na nan. Tun zuwanta wajen Aliyu ya ganta, da sun haɗa ido sai ya ɗauke kanshi. Can dai small mom ɗinsa ta miƙe ta ce, "Zan tafi in kwanta son." Ya ce, "To shi kenan." Daga haka ta wuce sama. Sai a sannan Khadija ta shigo falon tana taku a hankali ta shiga ƙofar da Kyauta ta ce mata. Ƙare ma ɗakin kallo ta dinga yi, komai fes-fes kamar ba ɗakin mai aiki ba, har da gado a ɗakin. Khadija ta ajiye sabulun tsakiyar ɗakin sannan ta juya ta fito gun Aliyu ta nufa ta tsaya kusa da shi tana kallon laptop ɗin ƙafarsa ta ce, "Ka san me?" Ko kallonta bai yi ba, idonsa a kan laptop ɗin. Ta ce, "Ni ma ina da laptop da abbana ya siyo min a." Shiru ta tana kallon sama tana son tuna sunan ƙasar. Ta langwaɓar da kai ta ce, "Maybe it's China. Kuma na iya operating ɗin laptop ɗin amma kawu ya amshe min." Kamar za ta yi kuka ta ƙare maganar ya ɗago kai ya kalle ta ya ce, "Na tambaye ki?" Dariya ta har da rufe fuskarta ta ce, "A'a, kawai gaya maka nake." Ya ce, "To juya ki bar nan." Daidai shigowar Kyauta falon. Ganin Aliyu ta yi ƙasa da kai ta ce, "Sannu yallaɓai." Ya ce, "Yauwa, sannu da aiki." Kyauta ta shiga ɗakinta. Ya kalli Khadija ya ce, "Wuce ki ban waje." Ta buɗe ido ta ce, "Okay." Daga haka ta bi Kyauta ɗakinta. Kyauta da ke ƙoƙarin ajiye sabulun da Khadija ta yasar mata a tsakiyar ɗaki ta juya ganinta ta rufe ƙofar ɗakin. Sannan ta ja kunnenta ta ce, "Ba na ce ki daina wa mutanen gidan nan shishshigi ba, ke wane irin kunnen ƙashi gare ki, me ya haɗa ki da likita da har za ki tsaya a gaban shi?" Khadija ta turo baki ta ce, "Kawai ina gaya mai akan labari ne akan laptop ɗina." Sakin baki Kyauta ta yi tana kallon ta, can ta dungure ta ta ce, "Sannu Baturiya. Kina gaya mai akan laptop ko? Wai ma ina iyayenki?" A hankali Khadija ta ce, "Sun rasu." Kyauta ta ce, "Wa ya kawo ki gun aikin?" Khadija ta langwaɓar da kai ta ce, "Wata mata ce, gaba ɗaya muguwa ce." Kyauta ta riƙe haɓa tana kallon Khadija. Murya Hajiya ta ji tana kiranta a falo, ta juya da sauri ta buɗe ƙofa ta fita. Khadija ta bi bayanta. Hajiya da ke tsaye ta ce, Kyauta, farar shinkafa kawai da miya za ki dafa mana da lunch. Farfesun kuma ki bar shi da dinner kya yi. In kin ga za ki iya yanzu ki yi, idan ba za ki iya ba ki bari da yamma. Kyauta ta rusuna ta ce, "To Hajiya Momi," ta juya ta koma sama. Aliyu da ke falon a lokacin ya ce, "Momi, ba za ki aiki ba yau?" Ta ce, "A'a, sai gobe." Kyauta ta shiga kicin, Khadija na biye da ita. Ruwan shinkafa ta ɗaura kan gas, duk inda ta bi a kicin ɗin sai Khadija ta bi ta. Gajiya da karan da suke ta ci ta yi, Kyauta ta fusgo ta ta nuna mata ƙofar fita kicin ɗin ta ce, "Tafi ki bani waje domin ba ki min amfanin komai a nan." Da sauri Khadija ta fita kicin ɗin. Babu kowa a falon, haka ya sa ta ɗau remote da sauri ta canja zuwa cartoon. Ta rakuɓe a ƙasan kujera tana ta kallon ta. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.